To da ya je sama ta shida sai tarar da Annabi Musa ne. Annabi Musa ɗaya daga cikin annabawan Allah ne ko? Kamar yadda muka faɗa, wanda ya sha wahala da Banu Isra'ila, musamman da nasa Fir'auna. Duk da Misra ba Fir'auna ɗaya te ba, fara'ina ne da ita, fir'aunoni ne da ita da yawa kawai. Sunan sarautar ce haka, ita sarautar sunanta Fir'auna, amma sunan Fir'auna na gaskiya Ashamawa, sunan Fir'auna na gaskiya shine Walid ibn Mus'ab. Duk da dai akwai saɓani na maganganun malamai akan sunansa na gaskiya, amma dai an fi kiransa da sunan wannan shine Walid ibn Mus'ab, shine sunansa shi na gaskiya Fir'auna. To sunan sarauta ce ake gaya mata, kamar Najashi ne ko? Sarkin Habasha. Duk wanda yi sarki a Habasha sunansa Najashi, amma hakikanin sunansa shine Ashamatu. Kamar Kaisaru ne, sarkin Rum, shi ma sunansa na gaskiya shine Hirkalu. To zaka tara kowanne da sunansa na gaskiya, ita wannan sunan sarauta ce. Amma babu wanda Allah madaukakin sarki ya faɗa, babu wanda Allah madaukakin sarki yayi magana ya faɗi irin lalacewarsa da ƙin Allahnsa da saɓan Allah da nuna isa irin Fir'auna. Fir'auna, malamai sun yi magana akan asalinsa ko kuma tarihinsa. Duk da wannan tarihi na Fir'aunan akwai maganganu, suna ganin ingancinsa, wasu suna ganin rashin ingancinsa, amma an ce aslan mahaifinsa mai gadi ne a garin Misra, mai gadi ne. Saboda haka sai wata rana ya fito a hanyarsa ta gadi, sai ya ga wata dabba za ta haihu. Da ya ga dabbar za ta haihu, ce sai zauna a gabanta yana kallanta, yana ta kyalkyala mata dariya, yana te mata dariya. Wannan dariyar da yake mata shine sai Allah ya buɗi bakinta ta ce masa, sai ka haifi, in Allah da sai ka haifi ɗan da zai addabi mutane da duniya, tunda har kake min dariya na halin da nake ciki. Wasu ka ce ba dabba ba ce, mutum ce sosai. Wannan abin sai ta yi masa da hankali. So da haka sai je ya saki matarsa, duk iyalansa ya sake su don gudun kar ya haihu. Wannan sakin da ya dawo gida yana zaune shi kaɗai, kwana ɗaya, biyu, uku, sai dinga gamuwa da ibtila'in harbin kunama a gidansa. Ba zai kwanta ya tashi ba sai kunama ta harbe shi, ta dinga harbinsa kunama. Wannan abin ya dame shi, sai je yake tambaya, sai aka gaya mar, ai mafitar wannan shine auren da ka saki sai ka dawo da aurenka. Shine je samu wacce ya aura, ya nemo wacce ya tabbatar ba ta haihuwa, kuma ya kusance ta, kuma ta haihu. Kuma wanda ta haifa din shine sai ta haifi shi, wato shi Walid ibn Mus'ab din wanda ake ce masa Fir'aunan kenan. Ta haifi Fir'auna, shikenan kankanin lokaci kuma babansa sai rasu. Sai zama na yau da gobe, yau da gobe ya dinga fitinar al'umma. Kuma Allah ya bashi ƙarfi, ya zama yana da ƙarfin da yake gagarar mutane da gagarar al'umma. Nan fitinar da ya dinga addaban mutane, sai ya zama ƙwace yake yi kawai da sata a gari. Daga ƙarshe sai koma makabarta ya tare. Duk wanda aka ɗauko shi za a kawo shi a binne shi, to sai an biya kuɗin binnewa. Wannan abin ya dinga damun mutan gari, suka rasa yadda za su yi da shi, ba kuma wanda ya iya kai ƙararsa, ko da an kai ƙararsa ba a yi wani abu ba. An ce sai da ɗan sarkin Misira ya mutu, Aka ɗauki ɗan, ko kuma wani daga cikin makusantan sarkin Misra ya mutu, aka ɗauki ɗan za a kai shi makabarta a binne, sai ya hana. Sai sharaɗin sai an ba da wannan kuɗin. Wannan sharaɗin da ya na sai an ba da kuɗi, sai sarki ya binciki waye. To daga nan gurin sarkin ya sa aka kirawo shi, sai ya ba shi cewar maimakon ka dinga zama kana ƙwacen kuɗin mutane, zan baka aikin yi wanda ba kowa ne zai iya yinsa ba. Sai ya ce masa to abin da yake so shine ya fita ƙofar gari ya zauna, zai dinga biyansa, kuma duk wanda ya kai lokaci kaza na dare bai shigo gida ba, to a bai shigo gari ba, a kulle ƙofar garin. Idan kuma mutum ya matsa zai shigo, to ka sare masa kansa. Kenan Fir'auna abu ya daɗi, ya tashi ya koma ma'aikacin sarki, sai ya koma gadin ƙofar garin Misra. Nan gadin da ya dinga yi, duk wanda zai shigo ba zai bari ba, in mutum ya matsa ya kashe shi. Sai aka yi rashin sa'a, sarkin shi ma sai daren ta kama shi. Wannan kama shi da ta yi, da ya tashi zai huce, sai sarki ya zo zai shigo ya hana shi. Sarki da mutanensa suka tada rigima, sai shi ma ya far musu, ya kashe sarki, ya kashe mutane da yawa, wasu da yawa suka gudu. Cikin dare Fir'auna ya buɗe ƙofa ya shiga cikin gari, ya jefa da sarki, ya buɗe ya zauna, ya nemo wasu makusanta suka taya shi. Duk mutumin da ya zama a cikin makusantan sarki bai zo mu baya a gare shi ba, to sai ya kashe shi. Malamai suka ce wannan daga nan gurin Fir'auna ya samo hanya ko mafakar kafa mulkinsa. Fir'auna ya kafa mulki, yake gudanar da mulki mai ƙarfi mai faɗi na zalunci, irin mulkin da Misra ba ta taɓa ganin irinsa a cikin fir'aunoni ba. Nan tsawon mulki da ya ja yana gabatarwa, sai da Fir'auna ya ji ya kai matsayin da zai ce shine Ubangiji. Shine ya ambaci kansa a gaban mutane, ya ce musu shi ana rabbukumul a'ala, shine ubangijinsu maɗaukaki. Akwai gumakan da suke bauta ba dan babu su ba, akwai su da yawa. Amma ya ce shi shine shugaban duk wani gunki da za a bauta. To da haka yadda ake zuwa a gaida gumakan nan a yi musu sujada, shi ma haka za a zo a gaishe shi a yi masa wannan sujada. Kwatsam kuma sai mafarki shi ma Fir'auna da sarayan mulkinsa. Wannan sarayan mafarkin da yi shi ne ya kira mutanensa masana fasaran farki, suka ya tambaye su, ya ce akwai wanda za a haifa zai rushe maka mulkinka. Na abin ya sa Fir'auna sai ya kafa 'yan duba gari, ma'ana ya sa mutane suna bi gida-gida kullum, ana bi ana caja wannan gida ne ake da macen da take da ciki. Aka dinga laliban matan da suke da ciki, duk wacce ta zo da ciki ana fakwanta tana haihuwa za a ɗauko a kawa Fir'auna ɗan nan. Ya yi mahauta ta yanka, ya dinga yanka yara. Shine Allah yake cewa wa iznajjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Fir'auna ya dinga yanka mata maza yana barin mata. Wannan lokaci mahaifiyar Annabi Musa ita ma tana da ciki, sai ta shiga fargabar halin da in ta haihu ya za a yi in namiji ta haifa, tun da gari an riga an san in dai an haifi namiji to za a kashe shi. Nan fargabar da ta shiga shine bayan da ta haife shi, tana haihuwarsa kawai ta buɗe tanderu sai ta wurga shi. Masu bincike suka zo suka ƙwanƙwasa suka duba, ba su ga alamar haihuwa ba, kuma Allah ya rufe musu idon suka ga alamar cikin yana nan.
Suka gama duk binciken da za su yi, suka gama suka tafi. Ba nan gurin ne mahaifiyar Annabi Musa sai ta shiga damuwa na matsayin halin da take ciki da halin da ɗanta yake ciki. Tana buɗawa sai ta ɗauko shi, sai ta gan shi lafiya ƙalau, babu wani abu da ya taɓa jikinsa na cutarwa ko na ya ƙone, babu shi a jikinsa. Saboda haka sai mahaifiyar Annabi Musa ta shiga damuwar, to yanzu ya za ta yi da ɗanta? To shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata ilhama ko kuma ya mata wahayi, kamar yadda Alƙur'ani ya tabbatar, ya ba ta zaɓi akan abin da za ta yi. Shine Allah yake cewa wa wahayna ila ummi Musa an irdi'ihi. Ya wahayi ba ga babar Annabi Musa cewa ta shayar da ɗanta, ta riƙe ɗanta ta shayar da shi. Amma fa iza khifta alayhi, idan kika ji tsoro a kansa Annabi Musa wani abu zai same shi na cutarwa na Fir'auna, sai to fa alqihi fil yammi, ki jefa shi a cikin ruwa. Wannan ruwan ruwa ne da kai tsaye yake zagawa gidan wa? Gidan Fir'auna. Allah sai ya gaya mata wala ta khafi wala tahzani, karki ji tsoro, karki bakin ciki, inna radduhu ilayki, zan da miki da abinki, kuma waja'iluhu minal mursalin, zan sanya cikin annabawa. Babar Annabi Musa sai ta tafi gurin wato kafinta ya haɗa mata ‘yar akwatin da za ta saka mutum a ciki, jinjiri. Yana jin haka sai ce to jira. Kawai sai ya tafi gidan Fir'auna dan ya bashi labarin me ya faru na haka. Ai dan wata ce ko za ku cire ɗaya. Dan ya bashi labarin me ya faru, yana zuwa gurinsa, buɗar bakinsa ya gaya wa Fir'auna cewar gafa wata mace ta zo ta ce a yi mata akwatin da za ta sa jariri a ciki, sai kasa magana. Yayyayyayyayi tsegumi ya faɗa dan a zo a kama Annabi Musa ko ya kasa. Nan kasa wadda ya yi sai ya koma gunta. Idan ya koma gunta kuma ya buɗe baki sai ya magana. In ya dagon Fir'auna zai faɗa masa sai ya kasa. Da ya ƙarshe haka ya haƙura ya yi akwatin. Bayan da ya akwatin sai ya ɗauki akwatin ya bata. Da ya bata akwatin sai ta saka Annabi Musa a ciki. Annabi Musa ana sa shi akwatin nan bata lime ba. Allah ya kora akwatin da ta tashi tana tafa tana tafa har sai da ta je bayan gidan Fir'auna. To da haka bayan da ta je bayan gidan Fir'auna, Fir'auna ya ciro, amma ba wannan za ku rufe ba? Wannan ko? Okay, ko a rufe take. So da haka bayan wato an tura akwatin ta tafi har sai da ta je gidan wato Annabi Musa, bayan gidan Fir'auna. Sai Fir'auna ya sa aka ɗauko ta, da aka ɗauko ana kawo masa ita, sai buɗe akwatin, yana buɗawa sai ga jinjiri ne a ciki. To matarsa Asiya ita ko ba taɓa haihuwa ba, sai ta ƙwafi da son jinjirin, shi kuma yana ƙaunar Asiya, sai Asiya sai ta ce a ba ta ɗan ta riƙe a hannunta. Shine aka ba ta ɗan ta riƙe shi, tana riƙe ɗan a gurinta, kawai sai aka nemi mai shayar da shi aka rasa. Duk wanda ta ɗauko nono za ta bayo Annabi Musa ba zai sha ba. Aka dinga nema, aka da babar Annabi Musa ta fahimci an sa neman mai shayarwar, Ita ma sai ta kawo kanta. Wani hukuncin Allah. Ta kawo kanta ta ajiye, ita ma ta shiga cikin ziri, kuma tana bashi sai ya kama. Sai suka ɗauke ta mai shayar da rainon Annabi Musa, kuma ana biyanta. Kaga bisharar da Allah ya mata kenan ko? Yace wa auhayna ila ummi Musa an irdihi fa idza khifta alayhi faliqihi fil yammi wa la takhafi wa la tazani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Inna radduhu ilayki, zan dawo miki da shi. Kuma haka aka yi, aka dawo mata da me? Aka dawo mata da abinta. Bayan da aka dawo da shi, ana cikin wannan yanayi, wato Annabi Musa ya zama ya tashi. Usman, da Allah ku sake duba abin nan haka ba daɗi wallahi. Saboda haka bayan ta dawo da shi, bayan yana gurinta tana bashi nono kuma yana kulawar gidan Annabi Musa. To shine sai aka ce an yi Musa biyu. Akwai Musa ɗan Imrana, akwai Musa Samiri, akwai Musan da ya tashi a hannun Fir'auna ya zama annabi, da kuma Musan da ya tashi a hannun wa, a hannun mala'ika, shi kuma ya zama akafur, ya zama arni. To shiriya ta Allah ce, ya hadillahu man yasha'u ne. Allah yana shiryar da wanda ya so, Allah ka shiryar da mu. Shi wancan shine Musa Samiri ko, wanda mahaifiyarsa tana tafa a jeji, kawai sai ta da ciki, kawai sai ta faɗi ta mutu. Ta haife shi tana shayar da shi yana jariri, kawai ta faɗi ta mutu. Wannan mutuwar da ta yi, sai mala'ika Jibril ya shiga mamaki, yana cewa ya Ubangiji, bismillah, a tona to ya daidai. Saboda haka sai yake cewa, sai mala'ika Jibril ya ce, ya Ubangiji, wannan yaro mahaifiyarsa ta mutu a jeji, ba kowa ba komai a tare da shi, ya Ubangiji, ya za a iya kula da shi? Sai Ubangiji madaukakin sarki sai wakilta Jibrilin ya kula da shi. Jibrilu ne yake zuwa yake kawo masa abin da zai ci da abin da zai sha, yana yaro har ya girma, ya zama na shi wato ɗan rainan mala'ika Jibrilu ne. Rannan Jibrilu sai ya zo akan doki, ya hau, ya sauka, ya hau doki, bayan ya gama bashi abin da zai sha, tashi ya tafi, sai ruwa ya taɓa ƙasar da kofatan Jibrilu ya taɓa. Kawai yana taɓawa sai shi Musa Samiri sai ga wannan ƙasar tana motsi. Kawai shikenan sai ɗibi ƙasar, yana ɗibanta sai haɗa ɗan maraƙi. Shine maganar da muka yi ta jiya ko? Ya haɗa ɗan maraƙi, ɗan maraƙi raƙumi sosai, in suka zo gurinsa suka zungurar da kansu suna sujada, sai dinga ƙara yana kuka. To a wannan lokaci da ya haɗa raƙumin ɗan maraƙin kai, Annabi Musa ya tafi gani da Ubangiji. Sai kawai wato Annabi Haruna a gurin da ya haɗa kuma duk ya kirawo mutanen, yana kiransu ya ce ku daina bautar abin da ba kwa gani, ku zo ga abin bauta nan gurin. Kawai suka zo suka faɗa wawai raƙumi ɗan maraƙi, fattakhastumul izla ko, suka riƙi me ɗan maraƙi a bisa abin bauta. Wannan rukon da suka yi masa shine Allah ya fushi da su, ya umarni su kashe kansu. Faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum. Bunda suka yi shine suka zo suka kakkashe kansu, shine kissar da muka bayar ta jiya. A taƙaice shi wannan Musan a hannun wannan ya tashi, a hannun mala'ika Jibrilu, amma ya zama kuma ya ɓace wa hanyar Allah. Kuma wannan shine mafi rinjaye malamai suka ce shi yasa Indiyawa da wasu ƙasashe zaka tarar saniya suke bautawa. Babu wani dabba da mutane suke bautawa banda saniya mafi rinjaye a duniya. Kowa yana riƙar abin bauta, amma daga abin bautar da aka riƙa har da saniya.
To tana da alaƙa da wannan sabga ta Musa Samiri da wanda Jibrilu shine ya raine shi. Duk da wato ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tambayar mala'ika Azra'ilu mai ɗaukar rai. Wai tun da kake ɗaukar rai ba wani rai da ka taɓa ɗauka ya baka tausayi? Sai ce ya ɗauki rai da ya bashi tausayi, ya kuma ɗauki ran wanda ya bashi tsoro, sannan kuma ya ɗauki ran wanda ya bashi dariya. Yace ukun nan duk na taɓa yi. Sai ya ce to wanne rai da wanne ne? Wannan fa tambaya aka yi wa mala'ika Azra'ilu mai ɗaukar rai. Ka ce a ɗaukar ran da kake akwai ran da ka taɓa ɗauka ya baka tsoro? Ce akwai abu guda uku da na taɓa ɗauka. Yace na farko wanda akwai wanda na ɗauka ya ban tsoro, na biyu akwai wanda ya ɗauka ya ban dariya, na uku akwai wanda na ɗauka kuma ya ban tausayi. Sai mala'ika Azra'ilu ya ce wanda na ɗauki ransa ya ban tausayin ɗaukar rai shine uwa ce ta ɗauko ‘ya'yanta, ta ɗauko ɗanta a tsakiyar jeji, tana tsaka da tafiya a jeji. Kawai sai Allah Maɗaukakin sarki mun umarni in je in ciro ranta. Ice umarni aka yi mun ciro ranta. Ice kawai ina zuwa inda na same ta a jejin, kawai na je na ɗauko ranta. Ice sai na bar jaririn ko yaron a jikinta yana jijjiga babarsa yana kuka, babu kowa a jikinta. Ya ce wannan ɗaukar ran ya ba shi tausayi. Ya ce wanda ya ba shi dariya kuma shi ne Allah ya turo shi ya ɗauki ran wani mutumi. Ice sai ya same shi gurin mai baduku mai haɗa takalmi. Ice ya same shi yana gwada takalmi, yana cewa a yi masa takalmin da zai shekara 3 yana sakawa. Ice sai ya ba shi dariya, ya ga wai gashi yana neman takalmin shekara 3, ne kuma nan gashi kirs ina kansa bige shi zan ya faɗi kawai. Ce wannan ya ba shi dariya. Ce na uku wanda ya ba shi tsoro shine wani mutumi ya je zai ɗauki ransa. Yace wallahi da na je ɗaukar ransa hasken imaninsa sai da ya daki ƙirjina sai da na ja da baya. Sai ya ce wa Azra'ilu, ka san waye wannan wanda hasken imanin nasa ya daki ƙirjinka ya baka tsoro? Ya ce a'a. Ya ce wannan yaron da ya baka tausayi lokacin da ka ɗauki ran uwarsa. An gane? Ma'ana tausayi ya bashi, amma da ya tashi sai ya ba Allah, ya samu abin da ake buƙata, sai da ya ƙarfin imanin da ya zo jikinsa sai da ya gane wannan yana da imani a jikinsa mai ƙarfi. Mahalli shaida a nan shine shiriya ta Allah ce. Allah ne yake shiryar da ɗan adam, kuma ya sanya hanya biyu ko? Ya sanya ashabul maimanati ma ashabul maimana, wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, dama da hagu ne ko? Faman sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. To Allah ka ban mu naka. Annabi Musa ya tashi a nan gidan, kuma babban matsalar da ya samu, ko in ce ba matsala ba, wato waɗanda ya faɗa da su a matsayin manyan abokan gaba ko kafarai manya guda uku ne, su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana Alƙur'ani, ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqina. Allah ya ce akwai Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, su ne manyan kafarai da suka fara fitinar Annabi Musa. Ƙarunu ɗan uwan Annabi Musa ne, ɗan ƙanwar babar Annabi Musa ko babansa ne. To da haka yana da alaƙa da shi. Kuma Ƙaruna shi ne mai kuɗin da a zamaninsa ba a taɓa yin mai kuɗi irinsa ba, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Kuma in ya tashi zai ɗauko muƙullan dukiyarsa, raƙuma ne suke ɗauko masa saboda yawa da nauyin muƙullan. To kai ka san abin da aka ce raƙuma ne za su ɗauka, Sitantunan ba kaɗan ba ne ba, ma'ajiyar dukiyar ba kaɗan ba ce. In zai fito cikin mutanensa fitowa yake cikin ado da kwalliya da gayu, kamar yadda Allah ya faɗa fa kharaja ala qaumi fi zinati. In zai fito gurin mutanensa sai ya ci ado yayi kwalliya. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya la laita lana misla ma utiya Qaruna. In ya fito, waɗanda duniya ce a ransu kawai suka kalle shi da kwalliyarsa da adansa, sai sai ina ma dai ina ma su ma suna da irin abin da Ƙaruna yake da shi na dukiya, suke cewa innahu lazu hazzun azim, lalle yana da rabo mai girma. Amma Allah ya ce qala allazina utul ilma wa lakum sawabul la khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa as-sabirun. Allah ya ce amma waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah kuma Allah ya ba su ilimi da karatu mai yawa, sai su ce kai co ga waɗanda suke kallon wani abu na duniya ba aiki na Garba. Ƙaruna ya halaka a hannun Annabi Musa, kuma dalilin halakarsa a hannun Annabi Musa shine wata rana sai ya samu masu kuɗin garin duka ya tara su, shi yake jagoranta su. Ya ce musu, so nake yi ku ga meye ra'ayinku akan Musa da imani da shi. Sai suka ce masa, ai mu ba abin da za mu iya faɗe in ba abin da ka faɗa ka yadda da shi ba. Sai ya ce, to so nake za mu kirawo Musa mu gaya masa mun yi imani da shi, kuma ya gaya mana meye sharruɗa da dokokin musuluncin da yake kira zuwa gare shi. Shikenan Nabi Musa yana zaune, Ƙaruna ya je ya same shi ya ce, na tara maka masu kuɗin gari, ka zo ka yi musu wa'azi duk za su yarda da kai. Annabi Musa ya fito ya yi musu wa'azi ya gaya musu Allah, suka karɓa. Sai suka ce, to kai ko meye abubuwan da Allah ya shimfiɗa a kanmu wanda za mu kiyaye? Ya ce, na farko za ku tsi da sallah, na biyu za ku ba da zakka, na uku duk mutumin da ya yi sata za mu yanke masa hannunsa, sannan na huɗu mutumin da ya yi zina in bai da aure za a yi mabulala, in yana da aure za a zane shi, za a kashe shi. Sai Annabi Musa da ya gawa faɗe sai Ƙaruna ya ce masa, wannan hukuncin na a kashe ko kai ne? Sai Annabi Musa ya ce masa, ko ni ne haka za a yi min, in dai na yi zina da aure na za a kashe ni. Shikenan kawai sai Annabi Musa yana gama faɗe, Ƙaruna dama wata talala da shigantaka ya shirya, kawai sai ƙwalla wata mace kira sai ta zo. Da ta zo sai ta zo da ƙoƙo a cikinta, alamar ciki. Tana zuwa kawai sai ya kalle ta ya ce, ke wannan cikin nawayi? A cikin mutane sai ta ce na Musa ne. Dama ita an same ta an yi ƙulla alkawari da ita na za a ba ta kuɗi te wannan ƙaryar. Ko ba a tashi yin ƙagen ba sai a cikin me mutane da yake tsaka da wa'azi. Ka san shi na Allah haka yake ko? Eh, kowa zai fitina sa, amma na Allah ya dan kuskure dan taɓa wani abu kaɗan, to sai ka ji nasa ya fi me? Ya fi ɗauka, an fi hayaniya, tare da cewar abu wanda da yawa an sun yi wannan iskoman kawai ba wai ba wani abu ne ba ko? To amma ɗan kaɗan zai na kuskure, to sai ka tarar da ihun jama'a kansa. In ce shi ne kisar da ta faru akan Juraiju, amma mu kai ƙarshen wannan. To da haka a wannan lokaci Annabi Musa ya daka mata tsadar da akwai maganganu sun ce tana da cikin dama karuwa ce, da cikinta ta zo. Wasu suka ce kuma a ƙoƙo ta saka a cikinta. Annabi Musa ya daka mata tsawa sai ta firgice. Wasu suka ce kuma a'a, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a cikin Al-Kamil fi Tarikh nasa, ya ce Annabi Musa ne ya ce ina haɗa ki da ubangijin da ya sauko da attaura, ki faɗan gaskiya, wannan cikin nawayi? Tana faɗe sai ta ce masa ba ciki ba cikinka ba ne, Ƙaruna ne ya saka ni in maka ƙarya.
An ce yana faɗi sai ɗaga hannu ya faɗi ƙasa ya sujjada gode wa Allah, ya ɗaga hannu ya ce Allah ka yassare min abin da zan rama a kansa. Sai Ubangiji ya ce masa na baka dama ka sarrafa duk abin da kake so a matsayin ramuwa a kansa. Kawai sai ya ce ƙasa kama shi. An ce ƙaruna da shi da dukiyar tasa da ya fito da ita da duk abin da yake da shi, kawai ƙasa sai ta fara jansa. Sai dinga ce masa rahimu rahimu, zumunci zumunci Musa zumunci. Wata ruwayar ta ce cewa dinga irhamni ya Musa irhamni, Musa ka tausaya mun, Musa ka tausaya mun. To duka biyun sun zo. Ruwaya farko da ya dinga zumunci zumunci shine daidai da hadisin manzon Allah. Manzon Allah da yana so da ya nuna mana muhimmancin zumunci ya ce lokacin da ƙasa ta kama ƙaruna da yake cewa zumunci zumunci, ya ce wallahi da ya ambaci Allah to ko da Musa ya ba wa ƙasa umarni ƙasa sai ta tsaya ba ta shiga kama shi ba. Ruwaya ta biyu shine kamar yadda shi Ibn al-Asir ya faɗa da ya ce yana cewa irhamni irhamni, ka tausayin ka tausayin, ƙasar tana jansa tana jansa gwiwa yana ta ka tausayin har sai da ƙasar nan ta haɗe shi, sai da ta gama tsab da shi da dukiyarsa da duk abin da ya tana da ta haɗiye shi. To a lokacin sai Ubangiji yake cewa Musa, me yasa da yake ce ma ka tausaya masa kake ka tausaya masa? Baka san ni anal gafurur rahim ba ne Musa? Musa ni ma ban an mun laifi ina gafara, ina yafiya, ina jin kai Musa. Amma Musa saboda ya fusata Annabi Musa alayhi salam, sai da ƙasan nan ta me ta cinye shi da shi da dukiyarsa, ta ja shi har zuwa ƙasa. Shine a Hausa da ne ba gaskiya ba ne maganganu ne ko in ce in ka toshe kunnen ka ka dinga jin wani wai tafiyar menene, wai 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 ƙaru ne da kuɗin sa, amma dai wannan labarin yan gari ne. Ka san mutum ya danna kunnen sa zai ji wani wai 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 ƙaruna ne da shi da kuɗin suke ta me, suke ta yin ƙasa, suke ta yin ƙasa, har yanzu ba su je ba suna ta tafiya ƙasa. Amma dai mahallin shari shi ne ƙasa ta kama shi ta ja shi. Duk wanda ya nasabta kansa da Allah sai ya haƙuri da rayuwa, zai ga abubuwa kala-kala wanda ya zata da wanda bai zata ba. Allah ya fi jaraban na kusa da shi. Shi wayin Allah yana son ka, alamar Allah yana son ka kawai ta haɗa ka da aiki. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kana fita daga wannan masifar gobe ka koma wannan, daga wannan kullun shine wai alamar Allah yana son me? Yana son ka. Haka manzo Allah ya ce, idza ahabba Allahu abdan ibtalahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jarrabe shi. Liyasma'a tadarra'ahu, dan ya ji wannan irin kankan da kai da me da kansa gun Allah zai. An ce Ahmad al-Badawi in ya kwana uku bakwai bai rashin lafiya ba, bai cuta ba, wata masifa, kalau ya ji shi kwana bakwai sai shiga daki ya fashe da kuka. Dinga Allah kwana bakwai yau ana zaune lafiya ba wani abu, Allah kalau kuwa ba talala ake masa ba. Amma dai wannan zancen su ne ko? Allah ka so mu kuma Allah ka rangwanta mana. Ko? Za a so, ba san Allah ne ba a so ba ko? Amma ya so ka da imtihani, ai kaga an samu matsala. To Allah ka so mu ba jarraba. Eh, kare ya jarrabe mu, kuma ka jarrabe mu ka babu wacce za mu iya yi. An ce haka aka yi da Juraiju. Shi kuma Juraiju sallah yake yi. Sai mahaifiyarsa ta kwalla makira, Juraiju, Juraiju. A lokacin ana da damar da in aka kira ka ka amsa. Tunda har zamanin manzon Allah ana sallah ana magana ana amsa kira. Haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi. Yace mun kasance zamanin manzon Allah, Zaid ibn al-Arqam tayyib. Yace mun kasance zamanin manzon Allah in muna sallah ɗayan mu yana magana akan buƙatarsa yana sallah. Kana maliki yawmiddin, wani zai wuce da Allah wannan jira na kusa idarwa. Ya kana sai idan sarara zai yi wani wuce da Allah dan haka haka ake sallah. Yace ba mu daina magana ba sai da Allah ya saukar da ayar nan da yake cewa hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Yace daga nan gurin manzo Allah ya ce to sallah kuma an daina hira daga yau. Kowa in yayi haka Allahu akbar to ya kifa duniya gaba ɗayanta. In haka kai Allahu akbar to ka ɗauko duniyar ka dawo da ita bayan ka, yanzu fa daga kai sai Allah, ga ka ga Rabbul Izzati, kana faɗe a gabansa yana kallon ka yana jin ka.
Juraiju da babarsa ta kira shi kawai sai ya ce Allah ga sallah ga kiran baba, kawai ya share kiran uwar baba tasa, kawai ya ci gaba da sallarsa. Sai fushi ya kama ta, tace Allah kar ka kashe ni sai ka faranta min rai da ganin sharrin karuwa akan ɗana Juraiju. Sai ka ce wannan wace irin uwa ce ko? Fushin yayi yawa. Kuma haka aka yi, Juraiju yana tsaka da bautar Allah, bautar Allah, te bautar Allah. Ya bar gari ya koma jeji ya gina ‘'yar bukkarsa yana zaune yana ci gaba da bautar Allah. Kawai wata mace sai ta ciki. Aka uzura mata waye mata ciki, ta kasa faɗan wanda ya mata. Kawai sai ta ce Juraiju ne. Habba, tana faɗe mutan gari, dama ana kallon sa ko wai shi Ustaz ya koma gefe. Kawai daman masu fushi da fushin malam sai suka motsa. Aka ja zuga aka je Juraiju yana can, kawai aka bi ta kan ɗakin aka rushe. Juraiju bai san me ya faru ba. An rushe masa gida, an kawo shi, an fito da shi. Me ya faru, me ya faru? Sai aka nuna masa matar, aka ce gata, gaɗa ta zo da shi, ta ce ɗanka ne. Juraiju cikin tashin hankali ya tashi ya sallah raka'a biyu, sai ya kalli yaron ya ce kai waye ubanka, waye babanka? Kawai sai ya ce arra'i, wani makiyayi ne wane wane ya faɗe shi kawai. Faɗan da i su kuma mutan gari suka sake shi, sai aka fara neman afuwa gunsa. Ka san wasu mutane abu biyu ne yake cin musu, ko ƙarfin kuɗi ko karama. Eh, ko su zo za su yi ka ce ba zai yi ba kuma su kasa yi, ko kuma su ga da kayan aiki hannunka yanzu nan za a miƙa wuya. To irin wannan shi ma abin da ya faru, suka rasa yadda za su yi, kawai yana faɗe kawai sai suka ce ka yi haƙuri, suka sake shi, in ka yadda yanzu nan mu ɗauko wani ginin mu gina ma na kaza na kaza na zamani. Sai ce baya so, shi so yake a mayan masa da bukkarsa yadda take. Wannan yana cikin yara da suka yi magana suna rayu, wato suna zanin goyo. Shi yasa sau da yawa mutane wani abin annabawa Allah yana ba su mu'jiza dan su karya abokan gaba ne. Bayan Allah, Allah yana ba su karama dan wato su nasara su ma akan makiya da wanda suke neman cutar da su. Ai kamar Annabi Isa ne ko? Shi ma babarsa da ta zo da shi, haka ta zo da shi, mutanen ta a firgita suka to gurin ta a guje da fada da damuwa, suna gaya mata ke ya ukhta Haruna ma kana abuki ra'i sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ke uwar Haruna, babanki mutumin kirki ne, babanki ba karo bace ba, amma ki zo mana da yaro. To abin da yasa fushin su yafi damuwa akan ta, saboda ke koma gefe tai tana bautar Allah a ɗaki ko? Guri ta zauna ba ta da aiki sai bautar Allah, amma kawai fa asharat ilai, nuna musu dai. Tace ku tambaye shi. To shine aka ce akwai wani Yusuf Najjari, an ce a fusace yo kan sai da Maryamu, sai da aka ruko shi. Wasu sun ce a wani mutumi ne daban yo kanta a fusace sai da aka ruko shi. Shine ya daka mata tsaye ce mata kaifa nukallimu man kana bil mahdi sabiya, ya zami magana da wanda yake zanin goyo. A fusace ya gaya mata wannan abin da kika gaya mana ma ya fi zuwa da ɗan rainin wayo. Kawai shine annabi Isa ya fara ba su amsa ko? Qala inni Abdullahi atani sai da ba su amsa 12. Ni Abdullahi, eh shi jaririn annabi Isa ba sai dai ba su amsa 12. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kunta awsani bis salati waz zakati ma dumta hayyan wa barran bi walidi wa lam yaj'al li jabbaran shaqiyan wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Sai dai ba su amsa 12. Saboda me? Saboda an tambaye shi ne Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi da lokacin da suka nuna shi, wato da Maryam ba nuna shi ba, ta yi cewa ta yi Musa wai Isa gaya musu waye kai, ya ce wallahi sai ya gaya musu daga haihuwarsa har zuwa tashin alkiyama. Yace laba'e da dama aka ba shi kawai wannan da nuni ne ya ba da amsa 12. Da ba da nuni ba ne, da ba da nuni ba ne, da umarni da baka ne, to sai ya ba da labari ya tashin alkiyama. To Juraiju haka aka yi da shi ma wannan haka aka yi da shi. To sau da yawa bayan Allah, Allah yana ba su wata dama saboda karya wanda suka yi nufin su cutar da su. Don Allah ya ba su sai kaga ta zame musu wata mu'jiza ta ta'ayidi da Allah zai karfafe su da wannan abin. To dai a gurguje Allah madaukakin sarki ya sanya shi Annabi Musa ya gamu da imtihani na waɗannan mutane wanda suka yi ta cutar da shi har kuma zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi. Wallahu ta'ala alam, Allah ya samu dace. Na
فرحب بي ودعا لي بخير.
Farahaba bi, sai maraba da ni. Bayan da suka yi maraba da ni, yayi maraba da ni, wada ali bi khairin, sannan kuma yi min addu'a ta alheri. Na'am.
ثم أرج بنا إلى السماء السابعة.
Daga nan gurin sai aka tafi da ni zuwa sama ta huɗu.
فذكر مثله.
Shi ma sai ta saba asabi'atu ko sama ta bakwai, shi ma sai aka faɗa irin abin da ya faru. Na'am.
فإذا أنا بإبراهيم.
To a nan gurin shi ma sai aka gamu da Annabi Ibrahim ne shi kuma.
مستندا ظهره إلى البيت المعمور.
Shi ya jinginar da bayansa jikin Baitul Ma'mur. Jikin Baitul Ma'mur. Annabi Ibrahim shine mabubbuga annabawa. Malamai suna faɗe bai wuce annabi uku ko huɗu ne wanda ba ta tsatson Annabi Ibrahim suka bayyana ba. Amma dukkaninsu annaba ta tsatson Annabi Ibrahim suka fito. Ya ishe ka ka gane haka, shine shugabanmu Annabi Muhammad. Shi ma nasaban manzon Allah tana koma zuwa ga Annabi Ibrahim. To amma duk annabi da ka gan shi in ya zo ana haɗa shi da wasu fir'aunonin zamaninsa wanda za su fitine shi a wannan lokaci, su zama suna yaƙi da rigima da shi akan kiran Allah. Kamar zamanin manzon Allah ne ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ce yana da nasa fir'auna. Shi ne wa Abu Jahil ko? Lokacin da zai mutu, saƙo ya bayar a gaya wa manzon Allah. I gaya wanda ya hau ruwan cikinsa zai kashe shi, ya ce ka gaya wa manzon Allah ya rayu yana ƙinsa, yanzu ma mutuwar zai kuma da yana ƙinsa. Haka ya gaya manzon Allah. Da gaya manzon Allah shine ya ce fir'auni ashaddu min fir'auna Musa. Ya ce fir'auna na masifarsa ya fi na Annabi Musa. Domin shi na Annabi Musa ya hannunsa ya tashi ko ya kula da shi, kuma da zai mutu ma ya so ya ce me amantu bi me bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Haka yaso ya so yayi imani, ice ni kwanawa saƙon shine a gaya min ya rayu yana ki, kuma gashi zai mutum ma yana kin baya son manzon Allah. To shi kuma nasa fir'aunan shine Lamarudu, shi Annabi Ibrahim ko? Malamai suna cewa mutane uku su ne Allah ya ba su suka yi mulkin duniya. Duniya gaba ɗaya suka mallake ta, ba wani sashi ba. A wannan lokaci duniya akwai Lamarudin a ciki, akwai Zirƙalnaini a ciki, akwai Annabi Sulaimanu. Waɗannan duniya suka mallaka a lokaci guda. Duk duniya kawai tana bin umarninsu. Shi ma haka a gurguje game da nasa imtihanin. Shi ma dai mafarki ya san irin na babar annabi, irin na Fir'auna. Shi ma ya ga za a zo a rushe masa mulki. Ya kira matambaya suka bashi labari, wani za a haifa mai kaza mai kaza zai rushe maka mulki. Shi ma haka yasa 'yan duba gari mutane ana ta bi gida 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 gida, duk inda aka haihu aka kawo yana yankawa. Babar Annabi Ibrahim ta kuma da ta tashi kafin ta haihu sai ta jeji. Ta haihu a jeji, ta ɗauki Ibrahim, Annabi Ibrahim, ta je ta saka shi a cikin wani kogo ta ajiye shi, ta shigo cikin gari. Tana cikin firgici da damuwar wannan hali yake ciki, tana zuwa sai ta tarar da hannunsa ɗan yatsansa a bakinsa yana tsotsa. Tana jawo hannunsa sai ta dinga ganin alaman nono yana fita daga jikin hannun Annabi Ibrahim. Kaga kenan yana kogo Allah yana shayar da shi. To sai ɗan uwan babansa, shi babansa sunansa Taraha, ɗan uwan babansa shi kuma sunansa Azaru. To Azaru ne ya tambaye ta me ya faru, ina kaza, shine sai ta faɗa masa abu, ita ce ta haihu, ta kai shi guri kaza, ta ɓoye shi, sai da ya girma aka shigo da shi gari. To shi ma daga ƙarshe ya yi ta faɗa, ya yi ta rigingimu dai haka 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 dai abubuwan duk da suka faru, har Lamarud ya ji labarinsa ya gayyato shi saboda ya sare gumaka da hannunsa, ya ɗau gatari ya sare, kuma ya ɗauki gatarin ya ɗora wa babban gunkin, ya ce ku tambaye shi, shi ne ya kashe su. Shi ne suka ce masa ya za mu tambaye shi bayan baya yin magana.
To shine sai ya cika da mamaki, sai ya ce afata abuduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum. Shi yanzu shikenan sai ku zo ku dinga bauta abin da ba zai amfanar da ku da komai ba, ba zai cutar da ku ba. Yace kai can ku turwaddan ku. Wannan abin ya sa Lamarudi ya sa aka kirawo shi. Ana kiransa ya zo gunsa, sai ce kai wai wa kake bautawa ne? Wa kake bauta? Sai ce rabbi Allahu allazi yuhyi wa yumiitu. Yace ubangijin da yake kashewa yake rayawa. Shi ma kawai sai ya buɗe bakin sa ya ce ana uhyi wa umiit, ni ma ina kashewa ina rayawa. Shine ya fito da mutum biyu daga kurkuku ko ya kashe ɗaya sallama ɗaya. Annabi Ibrahim dan ya nuna mar cewar an gamsu hakan yake nufi, sai ya ce masa to ni kuma Ubangiji na ya ati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al maghribi. Ni yana zuwa da rana daga mahudan rana, in rana za ta fito ta gabas take fitowa, kai kuma fito min da ita ta yamma. Allah ya ce fa buhital lazimi kafar. Daga nan gurin ya gamsu ƙaryarsa ta ƙare. To kawai sai sa sharaɗin cewar ya kamata mu zo mu ƙonawa, su ƙona annabi mu Annabi Ibrahim, harriquhu wansiru alihatikum. Ce kuma ƙona shi dan sau da mutane suna so a kawo taimako. Akwai mutumin da in ya faɗi magana ba za a yarda da shi ba, amma sai ya ɗan makale da wani sai ya faɗa dan a yarda da shi. Ko yanzu mutum zai abu sai ya ce ba ni na faɗa ba, babana ne ya ce. Wai kai ka gane me yake nufi ko? Sai a yi danwa dan babansa. Amma shi a tsingiragin kansa in ka ɗauke shi sarkin ladanai, in ka ɗauke shi a tsingiragin kansa ba zai ce eh ko a'a karɓa ba. To bai kai ba, ba zai iya faɗa a karɓa ba ko? Amma in yana so sai ya ce da wane ko saboda wane ko dalilin to in ya faɗa to hankali saboda kimar da ake kallon wanda ya jingina da shi sai me? Sai a yi masa wannan abin. Allah ka ba mu kima kai mana albarma. Saboda haka shikenan sai ya ce harriquhu wansiru alihatakum. Ku kona shi, ku zo mu kona ya sannan kuma mu taimaki, wai dan a taimaki gumakan. To shine fa yasa doka kawai ko ta ina kowa ya fito. A fito a zo a kawo gudunmuwar za a yi konawar. Shine mutane suka dinga, an ce akwai wata mace da ta yi alkawari da ta ji labarin abin da za a yi wa Fir'aun, Annabi Musa, Annabi Ibrahim. Sai ta yi alkawari idan ta je ta kai icenta za ta yi wata ibada irin ta su saboda gumaka. Malamai suka ce ita ce ta ɗauki icen sai ta kusa garin sai Allah ya ce a dada ita baya. Haka aka dinga mata. Ba a gaji da ita ba kuma ba a batta ta me ta je ba. Ta ɗauki kayan da itacen da komai tana tafa tana tafa sai ta kusa zuwa sai kawai a dada ita baya. In ta da baya kuma ta ci gaba da tafiya. Har aka yi aka tara itace aka kunna wuta. Idan tsuntsu ya zo zai gifta ta gurin, ta saman gurin, saboda zafin wutar su ya faɗo ciki ya ƙone. Shikenan suka shirya majaujawar wurgawa, suka wurga Annabi Ibrahim. To a nan gurin ne manzo Allah yake cewa duk abin da yake sama da ƙasa banda mutum da aljan sai da ya kuka ya kai ƙara gun Allah cewa Allah saura Ibrahim kaɗai mai bautar ka, kar ka bari a ƙona shi. So da haka yana sama duk wanda yake ba da taimako sai da suka zo mala'iku da kowa yana cewa ka faɗa, yana cewa ubangijin da ya sa aka yi min ya san halin da nake ciki. Shikenan ana wurga shi, shine Allah ya ba wuta umarni ko ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ibn al-Asir ya ce da Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salaman, ya ce duk wata wuta da take a kunna a wannan lokaci a duniya da ta mutu. Saboda kawai Allah cewa yake wuta. Saboda haka kowace wuta tsoro ta ji da ita ake ba kawai da ita ake. Kawai kowace wuta sai da ta zama bardan, suka mutu suka daina aiki. Sai ya ce wa salaman, amma da ba dan ya ce wa salaman ba, da sanyin in ya kama Annabi Ibrahim sai ya cutar da shi. Wa salaman ala Ibrahim, Annabi Ibrahim yana zuwa kafin ya je Allah ya turo wani mala'ika ya fito a sifar Annabi Ibrahim ya tare shi ya zaunar da shi. Namarudu yana ta kallo yana gani ana dabdala a cikin wutar, yana ta mamakin waye yayi wannan abin. Ibrahim din ne bai ƙone ba, saboda shi mala'ikan da ya tashi zuwa sai ya zo da sifa irin ta Annabi Ibrahim.
Shikenan Annabi Ibrahim yana cikin wutan nan, sai shi Lamarudu sai ya dinga mamaki, yasa aka haɗa masa dogon abin da zai leƙa. To bai iya leƙawa ba, amma sai Allah ya buɗe mar idan dan ya ga me yake gudana. Sai dinga gano Ibrahim yana kaiwa yana komowa. Sai da wuta ta mutu ya tambaye shi, waye na gan shi a kusa da kai? Sai ya ce mala'ika ne Allah ya turo min dan ya taya ni hira kafin wutar ta ƙarasa mutuwa. Nabi Ibrahim ya zauna ya fito daga nan kuma Allah ya bashi nasara a kansa, wanda malamai suna cewa na tarihi shi da Allah ya tashi nuna maka gajiyawarsa, an ce ƙuda ko sauro ko wani ƙaramin abu ne shiga hancin sai kashe shi. Kudi Annabi Ibrahim shine wanda Allah yake cewa kana ummatan ko qanitan lillahi me hanifa. Nabi Ibrahim shi kadai al'umma ce, mutane da yawa sun fito daga jikinsa. Nabi Ibrahim yana da 'ya'ya da yawa, amma wanda suka bayyana su ne guda biyu, Annabi Ishaq dawa Annabi Ismail. Yana da matarsa ta shekara 100 da wani abu, shi kuma ya haura 100 da wani abu ba su haihu ba. Sai matarsa ta fahimci damuwar halin da yake ciki, sai ta ce masa ina da wata baiwa sunanta Hajaru, zan baka ka aure ta. Duk da wasu malamai suna cewa ba baiwa bace ba, ‘yar uwarta ce. Sai ta bashi Hajaru ya aura, yana auren Hajaru kwana ɗaya biyu ɗan ƙanƙanin lokaci kawai Hajaru sai ta ciki. Tana yin ciki sai ta haifuwa Annabi Ismail. Tana haifa sai ɗan adantaka ya motsa wajen Saratu. Kawai sai ta dinga ganin Annabi Ibrahim motsi ɗaya biyu ya ɗauki yaro, ɗaya biyu ya ɗau yaro ɗaya, kawai sai dinga jin ba ta jin daɗi. Sai ta kira shi ta ce masa, Ibrahimu, a zaman mu da kai tsawon lokaci ba mu taɓa faɗa da kai ba, eh. To so nake yi ka ɗauki Ibrahim da Hajara ka fitar da su daga gidan nan. Ba zan ƙara, ba na son ganin su. To ga shekaru, ga ƙaramin mace, ga ɗa. Ka san duk mai shekaru ka bashi mace ƙarama kuma ya haihu, to ka san kula da zai bata ba daidai yake da ragowar ba. Wannan abun ya yi tasiri a zuciyarsa. Can kawai dai daga ƙarshe sai Allah ya turo Jibrilu, ya ce, Jibrilu ya ce, ka gaya wa Ibrahim da Hajar ta goya ɗanta su taho, za ka kai su wani guri. Kenan Annabi Ibrahim ya ɗauko Hajar ya gaya mata ta goya Ismail kai, afwan Ismail a bayanta. Ta taho da shi suna tafiya, Annabi Ibrahim mala'ika a gaba, Annabi Ibrahim a gaba yana binsa, ita kuma Hajaru da ɗanta Ismaila a baya ana ta tafiya. Yana cewa an zo gari kaza a tsaye ga saf saf ana ta tafiya. Tafiya ta ƙi ci ta ƙi karewa. To tafiya ta mala'ika. Ka san ba tafiya ce ta hankali ce, amma ba wai tafiya ce irin tamu ba ko? Saf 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 aka dinga tafiya. Yace kawai sai da aka je wani fili jejin Allah kawai, ba gida gaba ba gida baya, guri mai tazarar tafiyar aƙalla kilomita 700 zuwa 800 da inda ya baro. Kawai ya ajiye, ya zo ya ce to Allah ya ce in baku a nan ni na tafi. Shikenan Annabi Ibrahim ya duba kudu da dama gabas, ya ga ba komai sai duwatsu baƙaƙe, bishiya tsiri ɗaya babu. Kuma yadda zai tafi ya ce kuma ya ce kai ma an gaya maka ajiye ta kai tafiya ka kamata. Kaga an dada shiga wani wadin ko? Eh, shikenan kawai yana faɗa masa shine Annabi Ibrahim bayan ya tafi shi kuma ya dinga ɗauko duwatsu a kansa, manya-manyan duwatsu ya haɗa ɗaki. Sai ɗaki a gurin, sai ya kirawo ta ya ce ku zauna a nan gurin. Shine da zai tafi ce rabbi inni askantu min zurriyati ko biwadin gairi zi zar'in
Inda baitukal
inda baitakal Muharram. Ya Ubangiji, ga iyalina na zo na dire su a guri filin Allah ba ko tsinken bishiya babu. Shikenan ya juya zai tafi kawai sai ta kwalla masa kira. Ta ce Ibrahim tafiya za ka yi kaban mu? Sai fashe da kuka. Sai ta ya ce mata Allah ne ya ce in bakku a nan gurin. Shikenan sai ta ce je ka tunda Allah ne ya ce na san zai ba mu mafita. Kenan Annabi Ibrahim ya tafi, Dare tana zaune kawai sai ta dinga jin kusurkusur, ana kama ana zungura ɗakin da take ciki. Sai ta ce waye? Kawai sai ya ce Jibrilu ne. Allah ne ya turo ni ya ce in gaya miki ki yi haƙuri, yana nan da mafita a tare da ke. Shikenan ta gode wa Allah, shikenan ta yi tafiyarta. Wai yayi tafiyarsa. Tana zaune, abincin da ya ba su da ɗan ruwa suka cinye, sai Annabi Ismail ya fara kuka. Ya rasa me? Abinci. Yana kuka, ita kuma sai ta dinga zagaye a gurin. To shine sai ta hau dutsen Safa da Marwa. Ta hau nan dutsen, duwatsu ne masu tudu. Ta hau ta leƙa ta ga za ta ga wani abu ta rasa, ta sauko ƙasa ta koma Marwa ta hau, ta dinga zaraftan Safa da Marwa tana neman ruwa, ba ta samu ba. Can kukan da ta ji nasa yayi yawa sai ta zo gun. Tana zuwa sai ta tarar da ruwa yana bubbuga ta daidai kafar da yake gurza ta. Sai ta dinga tare ruwan tana ce ma zam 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 zam. Zam zam abin da yake nufi shine tsaya tsaya. Tana zam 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 tsaya tsaya, kawai sai ruwan ta tare shi guri guda. To kuma hanya ce ta matafiya dama, wanda suke tuwa daga Sham su tafi Syria, Basar, su je su yi kasuwancin su. Wannan tafiyar sai matafiya sai suka dinga hango tsuntsaye suna yawo a sama. To shi kuma duk inda kaga tsuntsu akwai me? Ruwa a gun. Wannan abin sai ya sa mutanen da suke tuwa sai suka zo gun, sai suka tarar da Hajar da ruwa a gun ya tare ta tare shi guri guda. To shine sai suka roƙe ta ruwa. Sai ta ce to zan ba ku ruwa, ku kuma za ku ban abinci. Suka yadda. Shine su ba ta ruwa, su ba ta abinci, ta ba su me? Ruwa. Ana ta yin haka, ana ta yin haka. Ran nan wasu daga cikin mutanen sai suka roƙe ta, za mu zo mu zauna kusa da ki in kin yarda. Sai ta ce na yadda, amma da sharaɗi ruwa nawa ne, ku kuma duk abin da kuka zo da shi na abinci naku ne, in dinga ba ku ruwa kuna bani abinci. Suka ce sun yarda. To da haka sai aka taƙaice kasuwanci. Idan mutum ya to daga Sham misali zai ciniki, in zai je inda zai cinikin Basara misali, sai ya tsaya a gunta, su su siyo na can su siya, su ma su siyo na can su ajiye. Kun ga sun taƙaice me? Tafiyar. Idan ka to za ka tafi Sham kasuwanci, kawai sai ka tsaya a nan gurin kai siyayya. Wancan kuma in ya to da nasa shi ma sai ya tsaya a nan gurin ne, sai ta mai da gurin me?
Ya zama kasuwa.
Cibiyar kasuwanci. Sai aka dinga daga nan gurin garin Maka ya samu. Shine asalin tarihin samuwar garin Maka. Idan Maka sai ta samu, ana ta yin wannan gari ya dinga faɗi yana girma, yana faɗi yana girma, har sai da Hajaru ta wafati, aka samu Annabi Ismail ya ci gaba da shugabancin garin. Ana tafa haka dai haka, har sai da wasu mutane suka zo dan su kwaci rijiyar Zamzam. Sai suka haɗa baki, tunda sun fi ƙarfinsu da za su kwata, bari su yi mata murfi su rufe ta gaba ɗaya. Shikenan aka binne rijiyar Zamzam gaba ɗaya ta bata. Ba a ƙara ta da tarihin batun rijiyar Zamzam ba sai a lokacin kakan Annabi Muhammadu, sai dai Abdul Muttalibi. Shi kuma lokacin mafarki yayi ta yi, yana ta mafarki ana ce ma buɗe rijiyar Zamzam buɗe, shi kuma yana ta tunanin a ina take. Kawai ran nan a mafarkin aka riƙo hannunsa aka ce masa taho ga inda take. Sai da aka yi shi gunda rijiyar Zamzam ɗin take. Gari na wayewa kawai sai ya ɗauko ɗansa Haris. Su sun sani a tarihi akwai rijiyar Zamzam, amma ba wanda ya san a ina take. To shi ma ya shekara sama da 100, sai ya ɗauko ɗansa Haris, shi kuma ɗa ɗaya haifa Harisu. Sai ɗauko ɗansa Haris ya ce zo ka taya ni haƙa rijiyar. Yana cikin ya dinga kiran mutane a taya shi, to tsawon shekaru rijiya ta ɓace, ta yi nisa. To amma tunda an ce ma a nan take, dole a nan zai nemo ta. Yana cikin aiki mutane tun suna taya shi har suka gaji. To shine a nan gurin ya ce Allah ne alƙawari, in ka bani ɗa 10 zan yanka na 10, saboda ya yi fushin ya rasa masu mai taya shi aiki. Ya ce Allah in ka ban ɗa guda 10, to na 10 sai na yanka shi don godiya gare ka. To ka san kuma Allah haka yake. Ce duk sanda mutum yake da buƙata ya rasa yadda zai to yi wa Allah bakance alƙawari. Kuma an fi son alƙawarin abu biyu, alƙawarin azumi ko ciyarwa. Wannan su aka fi buƙata. In mutum yayi wannan, to Allah ya ne masa. Shi yasa muka faɗa muka ce idan mutum yi wa Allah alƙawari, idan ne ka bani kaza zan yi kaza, azumi kaza, kuma sai ya mutu bai yi ba, to sai an biya wannan azumin. Yadda ake raban gado haka za a zo a raba shi, ko kuma A kira ƴan uwa, wani ya ɗauka ya ce zai yi, saboda alƙawari yawa Allah, Allah ya biya masa, dole shi ma me dole ya biya alƙawarin da yawa Allah. Saboda haka a gurguje, kai shi lokaci yayi ma. Saboda haka dai a gurguje, mahaifin shugaba dai, kakan manzo Allah da ya fito da rijiya dai a taƙaice, har dai aka je inda aka je. Allah ya sa mu dace, Allah ya amfana da mu. Ina gani mu bashi nan gurin ko mun tayi sai mu dora akan wannan Annabi Ibrahim din ko insha Allah ta'ala. Allah ya amfanar da mu, Allah ya biya mana bukatun mu, Allah ya mana jagora a rayuwar mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda ba za mu iya ba Allah ya iya mana, abinda za mu iya kuma Allah ka yi riko da hannunmu a cikinsa saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yi mana albarka karatuttukan mu da makarantun mu, Allah ka yi mana albarka a cikinsu da rayuwar mu saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabiyil karim. Ya rabbi bil Mustafa
بلغ مقاصدنا واغفر لنا
يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا
واغفر لنا
يا واسع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.